Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a tashar mai albarka, wato Out of Pixel. A yau ma cikin wannan bidiyon namu mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood wanda suka yi soyayya a tsakaninsu kamar za su yi aure, amma Allah bai nufa ba. Ku biyo mutum da farkon wannan bidiyon aka ƙarshe domin ganin wayannan jarumai ɗaya bayan ɗaya, amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta da farkon zuwan kan tashar mai albarka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Jarumi na farko za mu fara da shi, ko kuma in ce jarumai na farko, su ne Shamsu Ɗan Iya da kuma Maryam Yahaya. Shamsu Ɗan Iya da kuma Maryam Yahaya fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood wanda jininsu ya haɗu ƙwarai da gaske. Inda kowa ya sani ko ba a faɗa ba, sun kowa ya riga da ya sani cewa soyayya suke. Amma sai dai a hirar da Hadiza Gabon ta yi da shi Shamsu Ɗan Iyan, ya nuna cewa ba soyayya suke ba. Inda a cikin bidiyon na hira Hadiza Gabon da Shamsu Ɗan Iyan har yayi yunƙurin kiran Maryam Yahaya ɗin, sai dai da ya kira ta a waya ba ta ɗaga ba, inda ya fake da cewa ba ta Najeriya. Kuma sanadiyar wannan kiran nata, ya kira ta ne domin ta faɗa da bakinta cewa soyayya suke ko ba soyayya ba. Amma masu kallo suna ganin yadda al'amuran suke tafiya, an san cewa soyayya ce, wanda kuma akwai jarumai da dama wanda suke soyayya a tsakaninsu, inda wasu sukan yi aure, wasu kuma ba a kaiwa ga yin aure, ko jarumar ta aure ko kuma shi jarumin ya aure, ko kuma wani sanadi ya zo da za su rabu. Sai jarumai na biyu, wato Nazir Sarkin Waƙa da kuma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon da kuma Nazir Sarkin Waƙa kuma fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood, inda Sarkin Waƙa shi ma fitaccen mawaƙi ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda su ma sun yi soyayya kamar ba za a rabu ba, sai dai su ma daga bisani an rabu ba tare da an yi aure ba. A hirar da Hadiza Gabon ta yi da Nazir Sarkin Waƙa, ya tambaye ta akan cewa soyayya suka yi a shekarun baya, inda ta amsa da cewa yes, soyayya suka yi, wanda kuma wannan lokacin kowa ya sani, inda sun yi waƙoƙi tare kamar irin su Nafisa Kabuga. Kai, Nazir Sarkin Waƙa ma wannan lokacin har waƙa ya yi wa Hadiza Gabon, inda kusa a lokacin su duniya ma ta riga ta san cewa soyayya suke yi, ba kamar wasu jaruman da za a ce ba a sani ba, ko kuma mutane suna ta yaɗa jita-jita ko kuma wani abu makamancin haka, inda su ƙarara kowa ya riga da ya san soyayya suke, inda kuma wannan lokacin kusan kowa ya gama bayarwa cewa aure za su yi, amma sai dai daga wannan lokaci da suka rabu ba a ƙara ganin su tare ba, amma dai ana mutunci, inda babu wani alamu ko ta shirya da muka gani da za ta nuna cewa rigima suka yi ko kuma wani abu makamancin haka. Sai jarumai na uku, wato Lawan Ahmad da kuma Fati Muhammad. Fati Muhammad ita ma fitacciyar jaruma ce wadda yanzu aka kira ta da tsohuwar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood, kasantuwar cewa yanzu ta daina fitowa a cikin fina-finai. Inda Lawan Ahmad shi kuma, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin shiri mai dogon zango kuma mai farin jini na Izzar So, wanda yake samun dubbannai da kuma ɗaruruwan makallata har ila yau. Lawan Ahmad shi ma sun yi soyayya tare da Fati Muhammad, inda shi ma a hirar da Hadiza Gabon ta yi da shi ya bayyana cewa ya so aurenta amma Allah bai yi ba. Inda yake bayyana cewa har yanzu akwai kuɗin aurensa a gidansu Fati Muhammad. Wato abin da yake nufi, bayan ya kai kuɗin aure, bayan an fasa auren ba a dawo masa da kuɗinsa ba, inda kuma ya bayyana cewa har ila yau yana matuƙar ƙaunarta. Da dai har yanzu ba mu da tabbacin cewa tana da aure ko ba ta da aure, amma shi dai Lawan Ahmad ɗin mun san cewa yana da aure har yana da yara, wato maza da kuma mata a cikin 'ya'yan nasa kenan. Inda ita kuma Fati Muhammad ɗin, bayan sun yi soyayya kamar za a aure tare da Lawan Ahmad, kwatsam ba tare da zato da tsammani ba sai ta auri wani furodusa a cikin masana'antar ta Kannywood, inda shi ma kwanakin baya BBC sun yi hirar shi inda ya bayyana labarin yadda rabuwarsu ta kasance. Sai dai a hirar da Hadiza Gabon ta yi da Fati Muhammad, ta so ta ɗan bigi cikinta akan ta bada labarin me dalilin rabuwar tasu, amma sai dai bata faɗi menene dalilin rabuwar tasu ba, kasantuwar cewa an ce aure sirri ne. Sai jarumai na gaba da suka yi soyayya su ma, wato shine Nafisa Abdullahi da kuma Adam A. Zango.
Adam A. Zango da kuma Nafisa Abdullahi su ma fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood wanda sun yi fina-finai ƙwarai da gaske masu matuƙar yawa, inda su ma wannan lokaci sun sha soyayya kamar za su yi aure. Duk da dai cewa Nafisa Abdullahi ba ita ce jaruma ta farko da Adam A. Zango ya fara yin soyayya da ita ba, ya yi soyayya da jaruman masana'antar Kannywood da yawa kamar irin su Maryam A. Yola, wadda ita wannan ya aure ta ma, akwai Fati Washa, Nafisa Abdullahi da dai sauransu. Inda wannan lokacin su ma duniya ta riga ta ɗiba cewa tsakanin Adam A. Zango da kuma Nafisa Abdullahi za a aure, inda bayan soyayya ta lalace kuma rigima ta zo ta kai har sai da aka shiga kotu akan wannan soyayya da kuma wannan matsaloli da aka faru da suka faru, wanda ga wanda suka san wannan lokacin na san abin da ya faru, ba sai na maimaita ba. Sai soyayyar jarumai na gaba, wato Umar M. Sharif da kuma jaruma Hassana Muhammad. Hassana Muhammad ita ma fitaccen jaruma ce a masana'antar Kano wadda sun yi fina-finai ƙwarai da gaske da yawa, kuma sun yi fina-finai da tsohon saurayinta wato Umar M. Sharif, kamar irin su Hafiz da kuma Hauwa Kulu da dai sauran fina-finai da suka yi a wannan lokaci. Inda su ma bayan sun sha soyayya sun yi waƙoƙi da ƙwarai da gaske, kamar waƙar Umar M. Sharif mai suna Tsintuwa da dai sauran waƙoƙin irin su Hauwa Kulu, Hauwa Kulu 'yan mata, Hauwa Kulu a gari da dai sauran waƙoƙi da Umar M. Sharif suka yi. Inda wannan lokaci duniya ta riga ta ɗauka a wannan lokaci cewa Umar M. Sharif zai auri wannan fitacciyar jaruma mai suna Hassana Muhammad. Amma ba mu san abin da ya faru ba, kwatsam sai ganin aurenta muka yi da babban abokin Umar M. Sharif, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda producer ne ko kuma ce mai shirya fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kusan duka waɗannan ma fina-finai da Umar M. Sharif suka yi da kuma Hassana Muhammad kusan shine ba da a kusan shine shirya waɗannan fina-finai.
Kaza.
Sai Baballe Hayatu da kuma wato Sadiyan Gyale. Sadiyan Gyale ita ma fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda yanzu ita a kira ta tsohuwar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood, tare da wato Baballe Hayatu. Inda Baballe Hayatu shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar ta Kannywood, wanda sun yi fina-finai da dama tare da Sadiyan Gyale. Inda su ma wannan lokacin sun sha soyayya ƙwarai da gaske, kuma lokacin su ma duniya ta riga ta ɗauka cewa aure za su yi. Amma sai dai ba a ga labarin auren nasu ba, sai labarin ganin auren Sadiyan Gyale aka yi, inda bayan wannan auren nata ma ta fito, amma zuwa yanzu dai ba da tabbacin cewa ta yi wani auren ko ba ta yi wani auren ba. Amma dai abin da nake da tabbaci a kansa shine Baballe Hayatu har ila yau dai bai taɓa yin aure ba. To wannan dai su ne 'yan jaruman da muka kawo muku a taƙaice, inda ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka domin ganin part 2, domin ganin ragowar jaruman da za mu zo muku da shi a cikin wannan tashar tamu, domin suna da yawa. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.